Rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar ƙaddamar da hare-hare akan wani ma'ajiyan makamai mallakin Amurka da ke sansanin soja na Almudairi a ƙasar Kuwait. Sannan ta ba da sanarwar tumɓuke ko tarwatsa wani ma'ajiyan tattara makamai, bayanan sirri na yankin Gabas ta Tsakiya da ke Ali Al-Salim Airbase, wato sansanin sojan Amurka ne na Ali Al-Salim da ke nan ƙasar Kuwaiti. Sannan kuma ta ba da sanarwar kakkaɓo jiragen marasa matuƙi na Reaper drone a yankin Hormozgan da MQ-9 drone a yankin Bandar Abbas. Ta ce ta samu waɗannan nasarorin kuma ya tabbata, wanda har rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta tabbatar da cewa wa'innan wurare na Almudairi an tarwatsa shi na ƙasar Kuwait. Wuri ne da ake tattara makamai na ƙasar Amurka da take rarrabawa a yankuna a Gabas ta Tsakiya. Wanda abubuwan da ke faruwa abubuwa ne masu muni, kuma mun samu bayanin cewa ƙasar Amurkan ta kai wasu ƙananan hare-hare. Gaskiya hare-haren ba masu girma ba ne, wanda ake ganin kaman gargaɗin da ƙasar Iran ta yi ne in aka yi mata mugun hari akan tashar wutar lantarki da ruwan famfo, to za ta yi mummunan barna na tarwatsa filayen tashi da sauka jiragen sama na Abu Dhabi, Fujairah da Dubai. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Yau an ɗauki tsawon kwanaki 9 kenan ana musanyen wuta tsakanin ƙasan Amurka da ƙasan Iran. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da wayan gari a cikin wannan safiya wanda shike 9 ko mu ce 20 ga watan 7 2026, wanda kuma an sake wuta tsakanin ƙarfe 2 dare zuwa ƙarfe 6 gida Najeriya. Amerika ta sake makasan Iran, wanda kuma yi mata ɓanna mai yawa, wanda mutane muke ta addu'an cewa a to a taya su cikin addu'a, saboda wannan rikici ne wanda shi Amerika ta ɗauka cewa ba za ta daina yaƙin Amerika Iran ba har sai ta dukurkusa Iran capability nata. Ita kuma Iran ta cije, ta ce ita kuma ba za ta yarda ba, sannan kuma ba za ta yarda a sasanta ba. A daidai gefe guda kuma na wayewan gari gare sai muka ga Donald Trump yana cewa Iran ta amince da a tsagaita wuta kuma a sasanta, amma ba za su sasanta ba, su ne za su yanke lokacin da za a sasanta, kuma su ne za su yanke ce inda za a sasanta. A daidai gefe guda kuma muka hango bidiyo sosai, CCTV footage, wanda kuma Iran ne ta riga ta riƙe ta mamaye Strait of Hormuz, wanda kuma mutane suna ganin cewa wannan magana Donald Trump faɗi ne kamar yadda ya saba faɗi, amma bata ƙwace kasan, bata yi yunkurin ma shiga kasan a Strait of Hormuz ba. A daidai gefe guda kuma mun ga cewa tsakanin Russia da Ukraine an yi baɗaɗin wuta. A wayewan garin yau dai mun ga Russia ta kai ma Ukraine wani hari wanda abun ya yi muni, inda ka gani zaka ɗauka gobara ne wuta ke ci, saboda ta ɓaɓata mata wa'ansu gurare da dama. A daidai lokacin da shi kuma Donald Trump ya ce saboda an kashe mashi wa'annan jami'an sojoji da kuma wa'anda aka jikata sanan da wanda aka raunata, saboda haka shi ma ba zai ƙyale ba. A daidai gefe guda kuma mun ga cewa koyi makarantar 'yan sanda na Kuwait wanda Amerika ke riƙe da shi, Iran ta kai hari ta lalata shi kuma ta rugurguza shi, sannan ya ƙone, har da wata mota a gefe guda kamar ta ambulance. A daidai wannan yanayin da ake ciki kenan, wannan abin da ake so ku gane cewa yaƙin ya munana kuma babu kyau. Yanzu yaki cikin ake kaiwa da infrastructure da civilian da waye duka ta shafa, wanda kuma suke a mai shugaban kwamanda na CENTCOM yake cewa Iran ta zama no go area, wato guri ne wanda ba shige ba fita. Idan mutum ya shiga, ambassador da ke kasan kuma an kana wata kasa ne, ambassador ba zai iya cecen ka ba, saboda su ko da yaushe cikin kai hari suke, da sun sanar kuma sai sun kai wani hari. Sannan a daidai lokacin da idan suka hari, ita kuma Iran tana rama, tana kai ramuka gayya, wanda kuma Russia da Rasha suka ce su kuma ba za su bari a yi winning din kasan Iran ba matakar suna raye, duk da suna yaƙi, duk da Russia tana yaƙi da ƙasan Ukraine a wannan halin da ake ciki. Sai dai ana ganin cewa akwai wani bidiyo da aka sake wanda ya kamata in sake muku shi nan da anjima, wanda an nuno cikin ƙasan Iran babu komai, komai na kowa na walwalan shi, kowa da harin da ake kaiwa a gefe gefe ne inda ake tunanin cewa makaman su ko kuma sun hada makaman nukiliya, wanda kuma shine ake kai har haran. Amma dai an tabbatar da cewa sun tabbatar cewa inda ake sabon ginawa na uranium enrichment ɗin nan, America ta kai hari ta sami gurin, amma har yanzu ba su tabbacin cewa inda aka hada wancan uranium enrichment wanda ake ta kallo kuma ba a same shi ba, har yanzu ba ma a san inda yake ba. Wannan shine halin da ake ciki zuwa wayewan garin yau ɗin nan da zuwa daren jiya. Tabbas tsakanin America da Iran an.
Yi faɗaɗin wuta kuma an kai ma juna hari. Sannan amma ba a gama tabbatar da cewa mutane nawa suka mutu ba kuma mutane nawa suka jikkata, amma dai gine-gine da motoci da wa'inda aka samu, an tabbatar cewa an samu kuma an kokkona su. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. A daidai gefe guda kuma, kuna kallon yadda kasashe Afirka guda 17 kasan Russia ta ba su dama cewa za a yi musu biza cikin sauki, wanda za su gangara in za su je Russia ko za su je China ba tare da sun sha wahala ba, saboda suna goyon bayan BRICS nation, wanda kuma su ba ta tare da bangaren Turawa na daidai can bangaren da kuna ganin a abubuwa da suke faruwa tsakanin wa'annan, wanda kuma ana ganin haka yana rage ma America dala America. Mun ga cewa Libya ta ce za ta rage aiki da dala, za ta koma aiki da yuan, wato kuɗin China. Halin da ake ciki yanzu, kasashen Afirka nan dama yanzu kamar su ma sun fara yi ma dala bori, sai dai ba mu ga ƙasar Najeriya a cikin wa'annan kasashe 17 da aka ba su wannan dama ba. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Har yanzu ba mu sani ba, sai mun ci kunan da zuwa anjima kowane lokaci za mu san da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban ƙasar China Jinping ya gargaɗi ƙasashen Larabawa, ya ce barin Amerika ta yi amfani da sansanin sojanta wurin kai hari ƙasar Iran kuma ya nuna cewa kuna cikin wannan yakin, kuma lalle muhimman abubuwanku zai ringa taɓuwa, musamman rijiyar mai naku da energy facilities naku bai tsira ba. Ya ce idan kuna neman tsaro, to ku daina barin ƙasar Amerika tana amfani da sansanin sojanta a ƙasashenku wurin launching attack zuwa ƙasar Iran da kuma shugabancinta. Ya ce yana ba su shawara cewa in dai ba kwa so a kai hari a rijiyar mai naku, to ku daina barin ƙasan Amerika tana launching attack, wato ku mai da ƙasanku launch pad, ku mai da ƙasanku, ƙasashenku wurin kai hari ƙasan Iran. Ya ce ba zai yiwu a ce kai baka cikin faɗan ba kuma ka bar sararin samaniya ko kuma sansanin sojanka ana amfani da shi wurin kai hari zuwa ƙasan Iran, ka ce kuma kai baka cikin wannan yakin. It mean cewa kai ma kana participating a wannan yakin, saboda ka ba da sansanin sojanka, ka ba da ƙasanka wurin kai hari zuwa wani ƙasa. It mean cewa kai ma kana cikin wannan yakin. Ya ce yana kira ƙasashen Laraba, idan kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankalinku, to ku daina barin ƙasan Amerika tana amfani da ƙasashenku wurin launching attack zuwa ƙasan Iran da kuma shugabancinta. Ya ce wannan shawarar da zan baku shine kaɗai zai samu za ku samu zaman lafiyanku, amma in ba haka ba, ƙasashen Iran za su ci gaba da kai hari a sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashenku, za ta ci gaba da kai hari a rijiyoyin mai ɗinku, saboda kuma kun ba da ƙasanku wurin kai musu hari. Sannan kuma duk wani muhimman abubuwa a ƙasanku, ƙasan Iran za ta yi destroy ɗin shi, saboda ku ka ba da dama a kai hari zuwa ƙasan Iran. Wato me implication na wannan abin da zai faru? Na farko shine za a samu tashin hankali wurin mai, ba za a ringa shigo da mai kasuwan duniya ba. Wato za a samu problems na supply, oil supply, za a samu problems of oil supply. Mai ba zai zama na cewa ya zama yana yawo ba, saboda me? Ƙasan Iran ta toshe Strait of Hormuz, wanda shine 50% na global shipment, oil shipment a duniya. Duk wani mai yana wucewa ta wannan, 50% na mai yana wucewa ta wannan wurin ne. To yanzu ya daina wucewa mai, me zai faru? Shine za a samu implication din shine za a samu tsadan mai, mai zai yi karanci a duniya kuma zai yi tsada. Kun ga na farko. Na biyu shine za ka yi disrupting din oil marketers. Oil marketers, masu sai da mai, ya zama na cewa babu hanyoyin sai da mai din, saboda me? Amir ana faɗa, ana tashin hankali, ana war tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. So bayan da za a yi ku siyo mai, saboda mai? An toshe mashigan sai da mai din dindindin. Wannan na biyu kenan. Na biyu shine in danger of civilians. Za a samu cewa za ku sa mutanen ƙasan ku cikin rudani da tashin hankali. Mutanen ƙasashen Larabawa suna cikin rudani da tashin hankali, musamman mutanen ƙasan Kuwait. Sun san suna cikin tashin hankali, hankalinsu. In fact, jiya an nuno a airport nasu, a filin jirgin su, mutane suna ta fita, suna gudu, suna koma wani ƙasashe, saboda me? Tashin hankali. Shugabannin ƙasashen su sun sa mutanen ƙasan su cikin tashin hankali da rudani, saboda sun ba da sansanin sojan su ana launching attack zuwa ƙasan Iran, Iran kuma tana launching attack zuwa muhimman abubuwa a ƙasashen su. So kowa yana cikin tashin hankali, kar harin da aka kawo ya shigo cikin gidana, dole in gudu in bar ƙasa. Wannan na biyu kenan. Sannan kuma Za su sa destabilization of their country. Ƙasansu za su sa ƙasansu, za su rikita ƙasansu. Ƙasansu zai rushe, za su rusa ƙasansu su da kansu. Ta yaya za su rusa ƙasansu? Shine sun bari ƙasansu ya koma launch pad, wato inda ake launching attack zuwa wani ƙasa. To su ma ba su tsira ba, tunda sun ba da dama a ringa attacking ɗin wani ƙasa, to tabbas su ma za a ringa attacking ɗin wurarensu. Idan an kai hari inda mutane suke a ƙasan Iran, Iran kuma za su kai hari a inda mutane suke a ƙasashen Laraba. Idan kai an hari a rijiyar mai ɗin ƙasan Iran, Iran kuma za su yi launching attack zuwa inda rijiyar mai ɗin ƙasashen Larabawa yake. Kaga an samu tashin hankali, ƙasansu zai rushe. Za su rusa ƙasansu, za su yi destabilizing ƙasansu, ba zaman lafiya. Su ne suka jawo kansu kuma su zargi kansu, kamar yadda shugaban ƙasan China ya ce, Jinping, idan kuna neman tsaro, ku daina yadda ana amfani da sansanin sojan ku. Ai Amurka tana da sansanin soja a ƙasashen Isra'ila, me yasa ba ta yi amfani da shi ba sai a ƙasashen ku? Saboda ta mai da ku puppet, ba ku san me kuke yi ba. Allah samu dace.
Wato yaƙin Iran yana ta canja sabon salo. Dalilin da ya sa kuma wannan yaƙi yake so ya sake canja sabon salo, duba da abubuwan da suke faruwa a Rasha da Ukraine. Wato akwai wani abin da yake faruwa wanda in mutum bai natsu ba, Rasha, Burkina Faso da Iran yana so ya zama wani abu ne wanda yake haɗuwa. Wato a 'yan kwanakin nan Ukraine tana yi wa Rasha wasu irin jahilci na barna. Ta ɗauko salon yaƙin da Iran take wa Amurka, shi ta ɗauko yanzu take yi wa Rasha ita ma. Wato Rasha ya zamo ta jima tana kan wargaza Ukraine, ta kai capital, tana kan shiga, ta kusa da ta shiga ta mamaye Odessa, wanda Odessa in an karɓo Odessa amma Ukraine babban illa. A 'yan kwanakin nan, tun bayan da Donald Trump, tun daga 6 July zan iya ce maka, da kuma zuwa da lokacin da Donald Trump ya yi yake goya ma Ukraine baya, sun canja salon yaƙi, sun fara yi wa Rasha illa, suna faffasa musu refineries ɗinsu, suna faffasa musu jiragen ruwansu da suke kan Black Sea da wasu abubuwa. Ana maka maganan tun daga 6 July, Ukraine ta faffasa over 130 vessels na Rasha. Ka gane, banda wasu barna. At the same time, Macron ya zo yana maganan cewa zai ba wa Ukraine license na yin wasu missiles da kuma interceptors. So idan suka ƙwace, ba su da ƙarfin mulkin mallaka, ba su da wannan ƙarfin tattalin arzikin, saboda duk a Kawunanmu ne Larabawa da Africans. A wurinmu ake samun kuɗaɗe da kaga ake exercising power, ake zuba shi a research, a harkan ilimi, suke kirkiro makamai, harkan kasuwanci. Duk dalilin kenan, ka gane? So shift ne a wani lissafi da ake. Dalilan da yasa kaga kenan Amurka take zargin Rasha da baiwa Iran coordinate na Amurka, wanda ya jawo aka yi wa Amurka barna a Jordan a cikin shekaran jiya. Ana maka magana, in maganan gaskiya ne, ana maka maganan sojoji 200 zuwa 300 na Amurka suka rasa. A yasa aka ji an ce maka biyu uku. In ka ji an ce an rasa sojan Amurka biyu uku, ba ƙaramin barna ba ne, wani ya ne yare ne mai zaman kansa. So abin yana bata ma Amurka da shi yasa suke daɗa supporting Ukraine su ma yanzu, yayin da ake daɗa ƙarfafa Iran yanzu. So in ka tsaya ka lura, yaƙi ne wanda zai mugun jimawa. Saboda me yasa? Ana taimakekeniyan juna tsakanin abokai. Yanzu NATO da Amurka sun haɗa kai, yayin da su Rasha da su Iran su ma sun haɗa kai. So ka fahimci yaƙi ne da zai jima, ana sharing intels, ana sharing salon yaƙi tsakanin juna duka. China tana nan tana likimo, tana supporting da kuɗaɗe da wasu abubuwa wanda duk kai idan kaga abin da yake faruwa, yana so ya canja alaƙar yaƙin. Ya canza ma, zan ce maka ya canza. Forever war ne, yaƙi ne da za a jima duka ana yi, alamun da suka nuna kenan. Saboda duk wani ƙasa, Ukraine inda kake ganin ta kamar weak country, bai jima ba da a kifar da ita, ana daɗa bata ƙarfin da haka yana nufin ya gaya maka cewa at the end of the day Rasha da China ba za su taɓa yadda Iran ta kife ba. Shine gaskiyar magana. Idan ya kama kai, ko da Iran ba ta da nuclear weapon, wallahi za su iya ɗauka su ba ta, saboda abin da NATO da Amurka suke musu suma. Ka gane lissafin da ku ba da license na makamai, me da ya hana su ba za su ba da license, ba za su ɗauki kimiyya ko kuma su ɗauki nuclear wannan ɗin su bayar ba? Bare ya hana ba. Yanzu Rasha ta dakatar da kasuwancin fitar da mai da wasu abubuwa ta jirage saboda ɓarnar da Ukraine take mata a wannan wurin. Duk da yaƙi na tafiya, komi na iya canzawa, amma a yanzu Rasha tana wargaza Ukraine, amma Ukraine tana ba ta wahala. Ka gane? Kamar yadda Amurka suke ta sake ruwan bama bamai, amma still Iran tana kan wargaza, tana kan basu wahala. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Za mu ga yadda yaƙin zai tafi. Ni dai duk abin da na sani, yaƙin nan da shekara 10 ko sama da haka, kafin a gama ankarowa, Niger, Burkina Faso da Mali su san inda suka dosa, su san ƙarfi na kimiyya da wasu abubuwan da suka yi ma kansu. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
A daidai lokacin da manyan kwamandojin sojin Iran kamar Manjo Janar Abdullah da Mohsen Rezaei ke aikewa da kakkausan gargaɗi mai firgitarwa ga Amurka na cewa za su faɗaɗa hare-haren su kan rusa komai a ƙasashen yankin Gulf. A gefe guda kuma Amurka ta rufe hanyar jigilar man fetur, wato mashigin ruwan Hormuz, domin fara shirin yin mamaya a ƙasar Iran ta ƙasa da dakarun soji. Masu sauraro, a yanzu hankulan ƙasashen duniya sun riga sun gama tashi. Kuma da alama filin dagar na cewa yanzu aka fara ne, ba wai an riga an gama ba. Sai dai kada ka bari labaran duniya su wuce ka saboda tsadar data. Sub Data App ya zo muku da mafita mai sauƙi ga arha a lokaci guda. Za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai matuƙar sauƙi da rangwame. Sannan za ku iya sanya katin waya, wato airtime, ba tare da wani tsaiko ba. Sabunta akwatin talabijin na DSTV, GoTV, StarTime duka a cikin 'yan dakika kaɗan. Ka kuma za ku iya cire katin kuran ɗan ƙasa NIN slip da kuma BVN duka cikin sauƙi ba tare da kun sha wahalar zuwa wani ofishi ba. Kuna iya sauke wannan manhaja ta Sub Data App ta hanyar amfani da link ɗin da ke comment section domin fara amfana nan take. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, a yanzu ba wai faɗin makamai ba, har ma faɗin baka tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da kamari. Barazanar da ke fitowa daga Tehran na ƙara fitowa fili ƙarara domin kowa ya fahimta. Wani babban kwamandan sojin Iran, wato Manjo Janar Ali Abdullah, wanda shine kwamandan babban ofishin tsakiya na Khatam al-Anbiya, ya aike wa Amurka da wani mummunan gargaɗi. Abdullah ya bayyana cewa duk wani hari daga Amurka zai fuskanci kakkausan martani mai halkarwa. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da takun saka tsakanin Washington da Iran ya kai kololuwa fiye da shekarun da suka gabata, biyo bayan hare-haren makamai masu linzami, hare-haren jirage marasa matuka.
Da kuma mayar da martanin hare-haren soji na kwanaki da dama. Wanda masu sauraro, Manjo Janar Ali Abdullah ya fitar da wannan kakkausan gargaɗin ne a cikin wata sanarwa da kafafen yada labaran gwamnatin Iran suka wallafa. Ya kira Amurka da babbar shedan kuma abokiyar gaba mai laifi, maciya amana, sannan mayaudara. Sannan ya lashe takobin cewa dakarun Iran a shirye suke don sake fuskantar wata fafatawa da dakarun Amurka. A cewar kwamanda, duk wani wuce gona da iri ko wani aikin rashin imani daga ɓangaren Amurka to zai jawo kakkausan martani na soja mai halakarwa. Har ila yau, Abdullah ya ci alwashin ƙarfafa haɗin kai tsakanin dakarun sojojin Iran, jami'an gwamnati da kuma al'ummar Iran, inda ya ce haɗin kan ƙasa shine zai zama babban makamin ƙasar a yayin fuskantar barazana daga ƙasashen waje. Sai dai masu sauraro, gargaɗin nashi ba bai tsaya a nan ba. Kwamandan na Iran ya yi gargaɗin cewa Amurka na fuskantar koma baya akai-akai a fagen daga, kuma a yanzu suna son raunana Iran daga cikin gida ta hanyar kai hare-hare kan fararen hula. Ga abin da ya ce: makiya bayan sun sha kai a jere a fagen soji, yanzu kuma sun koma neman tasgararwa da raba kawunan al'ummar Iran da ma haifar da saɓani tsakanin al'ummar da shugabanninsu. Masu sauraro, Abdullahi ya kuma lashe takobin cewa Iran za ta sa Washington ta biya gagarumin farashi wanda ya ninka na yaƙe-yaƙen baya. Yana mai cewa za mu yi wa Amurka asara mafi muni wanda ya ɗara na yaƙe-yaƙen baya. Sannan ya ci gaba da yaba wa ƙwarewar sojojin Iran, inda ya siffanta ƙarfin tsaron ƙasar a matsayin ƙashin bayan da ke tsayar da Iran ƙyam a gaban makiyinta. Ga abin da ya ce: ƙarfin tsaron ƙasarmu mai albarka shine ginshiki mai ƙarfi na samar da zaman lafiya da tsaro ga wannan ƙasa mai alfahari da jarumta, tun da kudu zuwa arewa da kuma da gabas zuwa yamma na faɗin Iran mai matuƙar girma. Masu sauraro, wannan gargaɗi na shirye na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin Gabas Tsakiya ke cikin mawuyacin hali. Babban ofishin rundunar Khatam Al'anbiya ya gargaɗi wanda ya kira makiya kuma mayaudara Amurka da cewa dakarun sojin Iran za su mayar da martani mai ruguza duk wani aikin zalunci. Sannan ya ce babu shakka za su karɓi sakamakon duk wani kwaɗayi, cin zarafi, mulkin kama karya da kuma zaluncinsu cikin kakkausan martani daga jaruman dakarun sojojin Iran. Kuma za a ɗaura musu asarar da ta ninka wanda suka fuskanta a yaƙe-yaƙen baya. Masu sauraro, Amurka da Iran sun yi ƙazamin musayar hare-haren soja a kwanakin baya-bayan nan, lamarin da ya haifar da fargabar cewa rikicin na iya zama wani babban yaƙi a yankin baki ɗaya. Wani gargaɗi ma da ya fito daga manyan mashawartan sojin Iran ya tayar da hankali tare da sanya fargaba ga sojojin Amurka da ke yankin, inda ya ce ba da jimawa ba wani gagarumin hari zai biyo baya na zubar da jinin Amurkawa a yankin Gabas Tsakiya. Sai dai masu sauraro, a lokacin da duka wannan gargaɗi ke fitowa daga Iran, a gefe guda kuma tattaunawar da ta mamaye kafafen yada labaran Amurka yanzu ita ce: shin ko Amurka na shirin tura dakarunta na ƙasa domin mamaye wasu yankuna daga cikin Iran, duk da asarar rayuka da hakan zai iya jawowa? Masu sauraro, waɗannan duka sun biyo bayan wasu hare-haren sojin saman Amurka na kwanaki 7 ne, wanda suka rura wutar cewa yaƙin zai iya wuce matakin kai hare-haren sama zuwa matakin fara mamaya da sojojin Amurka cikin ƙasar Iran. Sai dai wani ɗan majalisar dokokin Iran, Amir Hussein Sabiti, ya yi ƙirarin cewa hare-haren da ake kaiwa a lardunan Khuzestan da kuma Hormozgan wata alama ce ta shirin Amurka na mamaye tsibirin kudancin Iran masu muhimmanci ga ƙasar. A cewarsa, da gangan Washington ke kai hari kan hanyoyin sufuri da cibiyoyin sadarwa don ware waɗannan yankuna kafin su tura dakarunsu na ƙasa. Amma ya ƙara da cewa da alama suna shafe makwancinsu ne kafin su iso. A gefe guda kuma, masu sauraro, rundunar tsakiya ta Amurka wato CENTCOM ta tabbatar da cewa hare-haren nata sun auna na'urorin leƙen asiri na gaɓar ruwan Iran da kuma na'urorin kakkaɓo jiragen sama a faɗin wuraren da ta kai wa harin. Amma masu sauraro, a nan muka iso ga wani matakin da ya firgita kowa. Gargaɗi mafi haɗari daga Muhsin Reze, babban mai ba da shawara kan harkokin soji ga rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran. Inda ya ce, idan har a kwanaki 2 ko 3 masu zuwa Amurkawa suka ci gaba da yaƙi a ƙasar Iran, za mu shiga matakin ƙaddamar da cikakken harin rusa komai a ƙasashen yankin Gulf. Hakan yana nufin ba za mu sake tsayawa a kan mayar da martani ba kawai. Ku sani babu wata iyakar ƙasa da za ta tsira daga dukan dakarun Iran. Sai dai masu sauraro, Reze bai tsaya a nan ba, ya zargi Washington da karya yarjejeniyoyin baya, inda ya bayyana cewa duk wata tattaunawa ta zo ƙarshe a yanzu. Ya kara da cewa muddin ba tsayar da waɗannan har-haren ba, to fa zai haddasa ɓarkewar rikici a faɗin duniya baki ɗaya, wanda ya haɗa tsakanin China da Taiwan da kuma Rasha da Turai.
Ya kuma yi kira ga ƙasashen yankin kamar Kuwait, Jordan, Abu Dhabi da Qatar da su taimaka wajen hana ruruwar wannan wuta, yana mai cewa kada ku bari Amurka da Isra'ila su saki jiki su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasashen ku. A ƙarshe kuma ya bayyana muhimmancin ruwa na mashigin Hormuz, inda ya ce mashigin ruwan Hormuz ba ƙaramin wuri ba ne mai matuƙar muhimmanci ga kasuwancin duniya. Wuri ne da ake jigilar kusan kashi 1 zuwa 5 na ɗanyen man da ake sayarwa a faɗin duniya baki ɗaya. Duk wata matsala wurin za ta iya girgiza kasuwancin makamashi na duniya cikin 'yan sa'o'i kaɗan. Masu sauraro, a yanzu dai yiwuwar ɓarkewar yaƙin da zai mamaye Gabas Tsakiya baki ɗaya ya fara zama gaskiya fiye da kowanne lokaci tun bayan fara rikicin. Amurka da Iran har yanzu suna ci gaba da musayar wuta a tsakaninsu. Sai dai kwanaki masu zuwa ne za su tabbatar da ko yaƙin zai ɗan ja baya ko kuma za a tsunduma cikin wani gagarumin fada mafi haɗari a yankin.
Idan kana neman ƙasashen da ba su san ciwon kansu ba, ko kuma kana neman dabba wadda take tafiya da baibai, to ba jeji zaka je ba. Rindumawa za ka je Gabas Tsakiya, ka ɗauko ƙasar Bahrain, ka ɗauko ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Jordan. Kwanda-kwanda ƙasar Jordan za mu iya cewa shugabanninta ne suke aikata abin 'yan ƙasan ba su yarda da shi ba. Amma kaga ƙasar Bahrain da ƙasar Jordan, yadda kasan dabbobi haka suke rayuwa. Me hujja a nan gurin? Daidai lokacin da aka gwara ku faɗa da wata makwabciyar ku ƙasa, wato ƙasar Iran, take bombing ɗin ƙasar ku tana wargaza komai. A daidai lokacin shi wannan wanda ya haɗa ku faɗan, gashi nan a sama kuna gani, ya je na ta murnar ɗaukar kofin duniya yayin da mutanen shi suke zanna lamun lafiya, babu wani hari da yake sauka a kansu. In dai har mutum zai iya zuwa ya jefa ku cikin yaƙi kuma ya yi tafiyarsa, ina ga kamar kun fi shi wauta shi da ya takalo yaƙin tun da farko. Me ya kamata ya yi? Ga ƙasar Isra'ila wadda ta kasance babbar ƙawar ƙasar Amurka, duk da haka bai je daga cikin ta yana harbo makamai ba. Menene dalili? Baya so Iran ta yi bombing ɗin wannan ƙasar. Amma da yake ya san ƙasar Kuwait da ƙasar Bahrain hankali ya musu kaɗan, ko mu ce sun hankalin su yayi yawa, wannan dalili ne sa ya je ya lallabe su, ya ce daga cikin ƙasar zai dinga harbo makamai. A yayin da kuma ya buƙaci ya huta, sai ya hau jirgi ya koma ƙasarsa ya dinga ɗaukan hotuna masu kyau, ko kuma ya bar ku cikin wani hali. Domin har izuwa jiya da daddare ƙasar Iran bata dakata ba, ta ci gaba da kai har-hare cikin ƙasar Bahrain da ƙasar Kuwait. Har zuwa yau safiyar yau ranar 20 ga watan Julai na shekarar 2026, Iran bata daina kai hari ba. Amma duk abin da ya faru ba laifin ƙasar Iran ba ne, duba da cewa akwai ƙasashe da yawa da suka yi su ba da kan ƙasar su kuma Iran ba ta hare su ba. Kowane tsuntsu ya ja ruwa, shi ruwa kan doka.
Tsohon American counter-terrorism chief Joe Kent ya ce zaman Amerika a Gabas ta Tsakiya yana jawo matsaloli, damuwa than solution, than a samu maslaha. Ya ce ba shi da wani muhimmanci Amerika ta ci gaba da jibge sojojinta, musamman a ƙasashen Musulmai. Ya ce wannan yana kawo rashin tsaro ne da tashin hankali da matsaloli, amma bai taɓa kawo maslaha ba. Don haka yana kira da Shugaba Trump cewa ya ɗibe duk wani sojojinsa a ƙasashen Musulmai, saboda ba shi da muhimmanci a ci gaba da ajiye sojojin ƙasar Amerika a ƙasashen Musulmai. Ya ce don ba za a samu zaman lafiya ba. Ya yi questioning ɗin foreign policy na ƙasar Amerika. Ya ce foreign policy na ƙasar Amerika, ya ce bai kawo musu wani maslaha ba. Ya ce abinda foreign policy ya kawo musu shine ana ta kashe sojojinsu, ana ta kashe mutanensu, don haka bai da wani muhimmanci. Sannan kuma suna ta asaran kuɗaɗe, suna ta asaran kuɗaɗe, don haka bai da wani muhimmanci. Sai dai maganarsa ya jawo cece kuce among security officials and policy makers a America. Wayansu suna ganin cewa maganar da ya faɗi daidai ne, ya kamata a ce ƙasan America ta janye duk wani sojojinta kuma ta closing, ta rufe sansanin sojanta da ke ƙasashen Larabawa gaba ɗaya, ta ɗibe duk sojojinta a ƙasashen Musulmai don bai da wani muhimmanci. Abin da suka je nema shine su kawo maslaha a wayannan ƙasashen, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma abin da ya kawo shine an samu tashin hankali, an samu rarrabuwan kai, an samu fitina tsakanin su. Don haka ba shi da wani muhimmanci, foreign policy su bai kawo solution ba, instead ya kawo problems ne. Wayansu kuma suna goyon bayan cewa wannan maganar da ya faɗi ba daidai ba ne, don haka suna goyon bayan cewa Donald Trump, Shugaba Trump, ya ci gaba da ajiye sojojinsu musamman a strategic area. Don haka ɗibe su matsala ne, zai rage ƙarfin ƙasan Amerika, sannan kuma zai kawo tashin hankali a wannan yankin. Don haka su suna ganin cewa abinda Shugaba Trump ya yi daidai ne, ya ci gaba da ajiye sansanin sojan shi musamman a ƙasashen Musulmai, musamman sansanin sojan su 18 a ƙasashen Musulmai, wato Gulf Cooperation Council. Wannan shine zai kawo Amerika ta ci gaba da samun ƙarfinta a matsayin ƙasa wanda take da wannan veto power, cewa ana tsoronta a duniya. Idan ɗibe shi kuma, zai zama na cewa an samu security vacuum, wanda zai zama na cewa ƙarfin ƙasan Amurka a hankali a hankali zai fara raguwa, saboda bata da influence musamman a Middle East, Gabas Tsakiya. Amma ci gaba da ajiye sojojinta musamman a strategic area, a bases irin na Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman da sauran ƙasashe, wannan shine zai sa har yanzu tana da ƙarfi faɗa a ji, musamman a Gabas Tsakiya. Amma ɗibe shi zai rage mata ƙarfi, wayansu haka suke gani. Amma shi ya yi maintaining cewa in ana so a samu zaman lafiya da kuma kashe wato expenses da suke kashe, kuɗaɗen da suke yi, ya ce zai rage kashe kuɗaɗen da suke na farko, zai rage kashe musu sojoji, sannan kuma za a samu zaman lafiya a ƙasashen Musulmai, in ji John Kane, wato former counter terrorism chiefs, shi ya ba da shawara. To, me kuke gani? Sai na ji ku a comment section. Shin shawaransa kuna gani is the best na wurin samun maslaha, musamman a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Musulmai?
Rundunar sojan Najeriya ta ba da sanarwar tarwatsa wani daba na 'yan bindiga a yankin karamar hukumar Katsina Ala a jihar Benue. Rundunar sojan Najeriya ta ba da sanarwar akan ta samu bayanan sirri a cikin daji, wanda ya sa ta kaddamar da bincike da ta tura jami'anta, wanda ta samu nasarar sheƙe mutum biyu 'yan bindigan, sauran sun ranta a kare a na kare. Sannan kuma ta samu nasarar kuɓutar da mutane uku tare da tarin makamai masu tarin yawa a wannan yankin, wanda sanda suka tsallake ruwa, jami'an tsaron da kayan yaƙi da komai suka kai ɗauki ga wa'innan mutanen. Mai magana da yawun rundunar sojan Najeriya, headquarter da ke Abuja, wato Mejo Zubairu Ahmad Zubairu, ya tabbatar da wannan al'amarin, wanda yake ƙara tabbatar da cewa Najeriya tana buƙatan addu'an mu. Muna buƙatan yaushe mu sa Najeriya addu'a. Ƙasanmu ce. Jami'an tsaron nan akwai yayyunmu, akwai ƙannenmu, akwai 'yan uwanmu, kuma suna ba da ransu a yaushe wurin fuskantar 'yan bindigan nan, 'yan Boko Haram, ɓata gari iri-iri da suka yi mana yawa a ƙasa, ake ɓarnatar da rayukan mutane. To, wannan nasara na jami'an tsaro nasara ne na 'yan Najeriya, wanda dole sai mun nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wataala. Mu je Play Store ku sauke manhajar mu da shi. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma abin mamaki, wa'inda aka kashe ɗin, bayanan da suka fito, mutane ne na yankin, ba wai Hausawa ne ko Fulani ko Musulmai ba, mutane ne na yankin kuma suke kama 'yan uwansu su karɓi kuɗin fansa. Abubuwan yana da muni ƙwarai da gaske. Shi yasa bai kamata ka kira wani kabila ko addini da sunan 'yan ta'adda ba.
Zohran Mamdani, magajin garin New York, musulmi na farko da ya fara riƙe wannan mukami a ƙasar Amerika, na shirin cafke shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a daidai lokacin da zai kai ziyararsa zuwa birnin New York a cikin wannan sati. Jaridar Independence wallafar yau ranar 19 ga watan Julai na shekarar 2026 ta fitar da wani labari wadda ya nuna zunzurutun rashin tsoro na Zohran Mamdani, ɗaya daga cikin magajin garin New York na ƙasar Amurka. Zohran Mamdani ya ce a yanzu haka ya gabatar da wani ƙuduri zuwa ga sauran jigajigan gwamnatinsa na duba yiwuwar kama shugaban ƙasar Isra'ila Zohran a Benjamin Netanyahu a daidai lokacin da zai kai ziyara zuwa ƙasar Amurka a cikin wannan sati. Ya ce sun shirya wannan nufi ne da niyyar cewa daga zarar Benjamin Netanyahu ya sa kafarsa a cikin state ɗin New York, to za su cafke shi, kana su je su jefa a cikin kurkuku a matsayin laifuffukan da suka tuhume shi. To sai dai kamar yadda jaridar Independence ɗin ta wallafa, har yanzu wannan doka tana gaban jigajigan birnin New York, inda ake jiran rattaba hannunsu a kai kafin aiwatar da wannan doka. Sannan kuma wannan doka ta tabbata ne ko ta alakanta ne da yadda idan shi kanshi Benjamin Netanyahu ya yadda ya sake kai ziyara a cikin ƙasar Amurka. Idan dai kuma aka ce Benjamin Netanyahu bai kai ziyara cikin ƙasar Amurka ba, to tabbas dangantakarsa da Donald Trump za ta ja da baya, duba da cewa za su daina haɗuwa, kasancewar daga zaran ya sa kafan shi a can zai shiga hannu. To kuma dai menene yake faruwa, shafin Salman Faris zai kafa ido domin kawo muku abubuwan cikakken labari dangane da haka. Ku kasance da Salman Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma
Tana kan daidai. Iran tana da gaskiya. Iran ta yi fama da abu uku. Ta yi fama da takunkumi na shekara 45, sanctions. Iran ta yi fama da political isolations. Ƙasashen yamma sun daina kasuwanci da ita, hulɗa na siyasa, hulɗa na kasuwanci na shekaru aru-aru. Iran ta yi fama da military threat.
Barazanan za a invading ɗinta, za a ci ta da yaƙi. In fact, ƙasan Amerika da ƙawayenta ƙasashen Turai sun je sun sa sansanin soja, all military bases, a Gabas Tsakiya saboda ƙasan Iran ne. Amerika tana da military bases guda 18 saboda ƙasan Iran ne, saboda ta ringa lura da ƙasan Iran. Because ƙasan Amerika da ƙawayenta ƙasashen Turai suna kallon ƙasan Iran a matsayin threat, barazana, suna ganin ƙasan Iran a matsayin aggressor, masu tashin hankali. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa ƙasar Amerika ta je ta sa military bases a duk inda ƙasan Iran take ne. A Kuwait ne tana da shi, a Bahrain ne tana da shi, a Iraq ne, a Jordan ne, a Saudi Arabia ne, a United Arab Emirates ne. Duk ƙasashen Larabawan nan wanda suka kewaye ƙasan Iran, Iran tana da shi. Amerika tana da sansanin soja ba don komai ba saboda ƙasan Iran, saboda suna kallon ƙasan Iran a matsayin barazana gare su. Tarihi zai tabbatar da cewa ƙasan Iran sun haɗa kansu, ƙasan Iran sun haɗa kansu ba don komai ba, suna biyayya wa shugabanninsu saboda su kare muradun ƙasashensu. Amma tarihi ba zai taɓa mantawa ba abinda Venezuela suka yi wa shugabanninsu, suka guje wa shugabanninsu, aka kama shugabansu, suka sai da shugabansu saboda wani abun duniya, musamman sojoji suka sai da shugabansu, suka karɓi kuɗi. Wayansu an musu alkawari ma, aka zo aka karya musu alkawari, aka zuba musu ƙasa ido. Suka ci ƙasansu da kansu, suka yaƙi saboda su kare ƙasanku. Duk lokacin da mutum ya zo zai yaƙe ku, zai ci ku, zai wulakanta ka, dole mutumin da zai attacking ɗinka, dole ka tashi ka tsaya ka kare kanka. Ko a Musulunci ma yana da kyau, duk mutumin da ya je zai yaƙe ka, in ka kare kanka, idan ka mutu saboda Allah, za ka shiga aljanna. Amma mutum ya zo zai yaƙe ka, kawai ka sake jiki ya kashe ka a banza, wannan ba jarumtaka ba. Ƙasan Iran tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba, cewa su ne mutanen da suka tsaya wa kansu, su ne mutanen da suka tsaya wa kansu, suka kare ƙasansu, suka kare mutuncin mutanensu, mutanensu kuma suka biyayya wa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran, ba don komai ba saboda ko da wa'insu sun mutu, amma dai su kare addininsu, su kare mutanen ƙasansu. Wa'innan mutanen tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Su kuma Amerika, lokaci ya yi da propaganda ya ƙare. Propaganda ba zai taɓa yin amfani ba saboda mutane sun gane, especially ƙasashen Larabawa. Mutanen ƙasashen Larabawa, citizens na mutanen ƙasar Larabawa sun fara gane cewa Iran ba su ne matsalansu ba. Foreign Minister Al-Busaidi na ƙasar Oman ya fito ya faɗi cewa, ya ce lokaci ya yi mutanenmu na ƙasashen Larabawa su gane cewa ƙasan Iran, kamar yadda Amerika suka sa mana, suka yi manipulating ɗinmu, suka ce mana for 35 years su ne matsalanmu. Yanzu kowa ya gane cewa matsalanmu shine ƙasan Isra'ila, ita ne matsalanmu. Na ji daɗi da mutanen, especially citizens, ba shugabannin ƙasashen Larabawa ba, amma citizens ƙasashen Larabawa sun fara gane cewa ba ƙasan Isra'ila ne matsalansu, ƙasan Iran ba matsalansu ba ne, saboda sun fara taimakon ƙasan Iran da bayanan sirri inda sojojin Amerika suke, inda Amerika suke ajiye makamai, musamman a sansanin sojansu a ƙasashensu, saboda ya nuna cewa yanzu sun gaji da sansanin sojan Amerika a ƙasashensu. Wannan ya nuna cewa citizens, mutanen ƙasashen Larabawa, suna goyon bayan ƙasan Iran, amma shugabannin Larabawa ba sa goyon bayan ƙasan Iran. Allah samu dace.
Muka ji ana yaƙi sai da kwamanda. Waɗannan mai su ne manya-manyan kwamandojin IRGC, suna ba da muhimmanci sosai. Abin da ya faɗa wa Iran, ya faɗa wa kai gwamnatin Amurka, ko ku dole ku san cewa ma fa gaskiya ma kwamandojin Iran, ko ita kanta Iran ɗin gabaki ɗaya ma ta raina sojojin Amurka gabaki ɗaya da ita kanta gwamnatin Amurka. Ita yaƙin nan ma da gaske take yin shi, ba da wasa ta zo tana yin yaƙin nan ba. Abin da ke wakana ke cewa magana akan cewa Amurka babu wani dakaru ko wata ƙasa da za ta iya nasara akan ta, ya ce wannan wallahi duk shaƙi faɗi ne, duk ƙarya ne. Duk kamar da Hollywood suke nuna mana Amurka fa kaza fa kai kaza fa suna da ƙarfi kaza ba, dama fina-finan su dama akwai exaggerating sosai, ko ba haka? Kuma a yadda ake fim irin rayuwa a Amurka duk mun gani ba haka ba ne ba, mun je mun gani kuma duk ba haka ba ne ba. To abin da ke wakana, shi wannan kamar da yake magana cewa fa shi fa duk wannan fa abubuwan da ake faɗa fa akan Amurka fa, shi sai yanzu ma ya ƙara raina, saboda duk ya ga yadda ake fifita Amurka, ya ga ba haka ba. Yace sun yi fighting da Saddam Hussein shekara 8 ba su tsaya ba suna yaƙi da shi, kuma duk ƙasashe kusan biyar suna tallafawa Saddam Hussein a wannan lokacin.
Duk suka yaƙi suka yi nasara. Kuma ke cewa magana Amurka ma bata taɓa yin wani bata taɓa nasara a bata taɓa yin nasara a kowane yaƙi da ta bai ce a Vietnam da suka shekara 20 suna yaƙi, ƙarshe cin kashi suka yi suka fito, aka ci ubansu aka koro su. Ƙarshe bacin sun kisan wulaƙanci da zalunci, sun ƙona gidajen al'umma, sun ƙwace abin da za su ƙwace, sun yi amfani da chemical wanda za su ringa ɓata halittu na al'ummar ƙasar. Daga nan suka haƙura suka tafi. Haka zalika suka zo Afghanistan, tunda suka shiga tun 2023, tun daga 19 something zuwa 2023 ne har zuwa 2021, haka suka gama yaƙi da Taliban suka ta gida, ba abin da suka iya, ba abin da suka cimma nasara. Kai, inda ma ga san cewa ma tabbas ana over exaggerating ɗin ƙasar Amurka. Kai, ba ma ƙasar Amurka ba, yanayin gwamnati ɗin da take tsarin ta, kai ka san cewa abubuwan da ake faɗa ana high over hyping ɗinta. Don haka wallahi ko iyaka ka Jamhuriyar Musulunci ta tsaya da yaƙin nan ko wallahi ta gama ɗauke zuciyoyin al'umma, saboda ko ina a ƙasashen Turai, a ko ina kowa supporting ɗin Iran yake. A Amurkan ba su kansu 'yan ƙasa ba sa supporting ɗin ƙasar. Don da yana supporting ɗin ƙasar, to biyan shi ake, Yahuda ne suke biyan shi, Isra'il ne suke biyan shi, saboda su ma 'yan ƙasar ba yaƙin nan suke so, su Allah Allah suke ma su ga ana cin uwar Amurka kamar yadda Iran take cin uwar su. In kuna ganin wanda ce cin uwar su, ya haƙuri da Allah da zagin nan nawa, ba san lokacin da baki na su kuce ba. Su kan suna jin daɗi ana yi wa Amurka mugun dukan tsiya, saboda abin yana burge su. Dan me yasa dinga ɗaukan kuɗaɗen su ana zuwa ana bindiga da kuɗaɗen su, alhalin abin da ba sa so a dinga ga abubuwa matsaltsali kala kala a ƙasar ba a maganin su, amma sai a dinga zuwa ana yaƙi da kuɗaɗen su? Ba sa son irin wannan. To su kansu da suna jin daɗin. Ku kawo shafin su na Twitter, Facebook ma kala kala, duk za ku ga irin maganganun da suke. Wasu daga cikin suna jin daɗin, wasu daga cikin su kuma suna goyon baya.